Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
'Yan Nijar kaɗai ka wahala ba. Kun gani wa'anga duka sauran 'yan ƙasashen haɗin gwiwa ƙasashen Afirka ne na ECOWAS muke tare da su, don saboda su ma suna wahala, ƙasar su can tana wahala kamar yadda Nijar ke wahala. Kuma mun zo mun ga ministir mai kula da sha'anonin Nijar a ƙasashen cewa da ministir des Affaires étrangères, inda ya yi na'am da wagga tahiya tamu, kuma ya rungume ta, ya ce zai yi haɗin gwiwa dan ajita. Kuma yau mutanen Benin da Najeriya da sauran ƙasashe su ne suke wahala bisa wagga iyaka da an ka liƙe. Yau an ka ɗoka mace ta Benin wadda take sai da garin rogo, take sai da tapioca, take sai da doya, take sai da kayan ɗanye, yau ba ta samu ta sai da su, kaso ta ta tsaya. Yau su suke kuka hiye da mu. To don haka muna son 'yan Nijar su gane mu wagga tahiya da muke ciki ita ce ake ce ma démarche citoyenne ta 'yan ƙasa ce, kwansu da kwalkwatansu. Bayan ma horon shi ta fara jaye sojojinta, mun kaga mun samu sarari, sai muka ce to yanzu ko muna son mu yi zaman taron nazarin shinhiɗa shiƙan zaman Nijar, to ba mu iya shi in babu natsuwa. Kenan kuma in akwai wanga takunkumin, akwai iyaka liƙe, ba za mu samu natsuwar da za ta ba mu aikin da za mu yi nazari ba. Nazari bai yayuwa cikin kunki, ba wuta, babu halaka tsakankaninmu. Yau in ba dan wayoyin sadarwa ba, yau da ma an kace mu sam. Yau inda ba mu yi kusaha ba, ko da 'yan ƙwarin guyan horon hula sun kai lokacin da an kai coalition équité qualité contre la vie chère, aka zamna an kai rijejeniya, muka ce sai an sake dokokin da suke kimtsa aikin petrol da sinadarin uranium, wanda ya ba mu yunkurin yau muka hiddo man feta namu. Ku diba yau inda ba ma da man feta yau namu, yau wanga takunkumin da an ka samu kaka za mu kashi ya jama'a.
Daga cikin wannan ƙoƙarin da suke yi, ƙungiyar ta Afrique Sans Frontières sun kai ƙorafinsu gurin mai martaba sarkin Murya Mutar Musa domin neman shawarar shi a matsayinsu na wakilan talakawa.
Sai mu ce faɗuwa ta yi daidai da zama, tunda déjà mu muna bisa kan wannan hanyar akan ƙungiya ta sarakuna ta Afrique de l'Ouest. Za haka nan mun wasiƙa mun aika wa shugabannin ƙasashe da wannan nan, kuma mun aika shugaban ECOWAS bisa muna so ƙungiyar sarakuna ta Afrique de l'Ouest qui concerne les souverains et les rois de l'Afrique de l'Ouest. Donc suna so su gani yadda za su kawo nasu taimako don a walwale wannan matsala wadda Nijar take ciki. Kenan alhamdulillahi, wannan yana ga muku faɗuwa ta daidai zama, kuma muna ka goyon baya, kuma za mu yi aiki tare da ƙungiyar ta su Maître Larwana da mu samu mu cimma gurin namu. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah sa ƙasa tamu ta fita daga wannan abin da ake ciki. Allah ka lafiya.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Muhammad ya kai ziyara a babbar asibitin Reference da ke jihar Maradi domin ganin halin da jami'an tsaro na jandarma suke ciki biyo bayan hatsarin motar da suka samu a kan hanyar su ta Age ya zuwa Maradi. Nana Hadiza Labo ta aiko mana da rahoto a kai.
Jandarmun da suka rako sojojin ƙasar Faransa zuwa iyakar ƙasar Chadi sun samu hatsarin mota ne a jiya bisa hanyar su ta dawowa a ƙasar jamhuriyar Nijar a kilomita 7 daga gundumar Age. Da jin wannan mummunan labari, yau da sahe gwamnan jihar Maradi da ke tare da rakiyar mataimakin shi na biyu Malam Ilyasu Nomau da kuma shugabannin rundunonin jami'an tsaro da sauran makarrabansu suka kai ziyarar gani da ido don ganin irin halin da jandarmun suke ciki, inda a ƙarshen ziyara Kanal Munkaila Idrisa, shugaban rundunar jandarmu ta Maradi, ya muna ƙarin bayani.
Sun yi accident, mota ta hwadi, akwai mutum bakwai ciki, don duk sun jimu. Don mutanen da suna tare da su, waɗannan abokai da suna tare da su, sun kai su asibiti na Agiye. Daga can sun ce wallahi waɗannan ba su ya musu, sai mu kawo ambulance a kawo su nan hospital de référence. Donc nan mun da ko ambulance uku, su sun ɗauki biyu, mun ka kawo su nan.
Mun ce da sun zo nan kawai su zo hospital de reference, kuma haka an kai. Da kun gani yau da sahe gwamnan jihar ya zo ya gane su, ya kara musu hamzari.
Alhaƙiƙa tun lokacin da sojawan ƙasar Faransa suka soma wuce a bisa hanyoyin ƙasar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Chadi, jami'an tsaronmu ke musu rakiya har ganin sun fice lami lafiya daga wannan ƙasa tamu, kamar yadda magabatanmu na ƙasar jamhuriyar Nijar suka buƙata, kuma haka kazalika 'yan ƙasa suka ɗauki alkawalin yin haka. Wannan haɗari na motar jandarmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, Allah ya kawo shi da sauƙi don babu wanda ya rasa ran shi. Sai neman addu'o'inku 'yan ƙasa da Allah taimaki ɗaukacin jami'an tsaronmu, ya kare su duk inda suke da sheri, ya kiyaye su har kullum tare da ba su nasarori duk inda suke a fagen daga domin tsaronmu da dukiyarmu. Sai neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba waɗanda suka samu ciwo a fagen daga lafiya da kuma ƙarfin jiki ingantacce.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan.